Honorable Bashir Isa Mera Rima Mera, baya ga ainihin jaje da kawo al'umma, to a halin yanzu kuma me za ka ce mutane game da bikin al'adun da ya gudana a jihar Kebbi a Gwandu Emirate?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ala kulli halin, har kullun in muka tashi zamu gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Kamin in yi bayani akan abin da ya gudana a bikin al'adun gargajiya na masarautar Gwandu, sai na fara gode ma shugaba kuma jagora, wato sarkin musulmi na tarayyar Najeriya, bisa ga karamci da tunani da hangen nesa irin nasa da ya ɗauko sarauta ta gwarzon daular Usmaniya yabba mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kaga abubuwan da muke faɗi na cewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi kowane gwamna tsayuwa da kahewa da ayyuka da kwatanta gaskiya ga al'ummarsa ta tabbata a tarayyar Najeriya. Don wannan gwarzon da mai girma mai alhorma sarkin musulmin tarayyar Najeriya ya bashi, gwarzo ne na duk tarayyar Najeriya. Domin daular Usmaniya ba ta tsaya a Sokoto ba, daular Usmaniya ba ta tsaya a Najeriya ba, duk yammacin Afirka babu inda daular Usmaniya ba ta kai ba. To duk inda adda tutar Shehu Ibn Fodiyo, muna wa Allah godiya domin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama gwarzon wannan masarauta. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwarzon Gwandu, ya koma gwarzon Sokoto, shine gwarzon Bauchi, shine gwarzon Kano, shine gwarzon Adamawa, shine gwarzon Gombe, shine gwarzon dalili duka wayan ga wuraren da na faɗa. Mai girma mai alfarma sarkin musulmi ko Malam Usmanu Dan Fodiyo ya miƙa ma Bubayar tuta a Gombe, ya miƙa ma Modibbo Adama tuta a Adamawa, ya miƙa ma Malam Sule Ɗan Tunku tuta a Zaria, ya miƙa ma Malam Suleiman tuta a Kano, ya ba da tuta a Katsina, ya ba da tuta a Hadeja, ya ba duk inda Shehu Ɗan Fodiyo ya ba da tuta. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwarzon wannan wurin ne. Duk tarayyar Najeriya ta tabbata abin da muke faɗa, babu gwamna kawai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mai alhorma sarkin musulmi, muna godiya da wannan karamcin da ka yi, muna godiya da tsayar da ka yi bayan gaskiya, muna godiya da wannan takardar da ka hannanta ma mai martaba sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera domin ya kawo ma mai girma Kauran Gwandu, jigon Kabi kuma gwarzon daular Usmaniya Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sarkin musulmi, Allah ya saka maka da alheri. Wannan ya nuna kai gwarzo ne, kai kanka kana tsayawa ga duk abin da an na gaskiya. Domin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wallahi Malam Abdulrahman, duk gwamnonin Najeriya babu gwamnan da ya zuba aiki cikin shekara ɗaya da rabi zuwa biyu irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka muna godiya akan wannan biki da kai magana.
A wancan hirar da ka yi ta kwanaki da suka wuce, ka yi magana abin da ya shafi gyaran ƙananan, wato sakatarori na ƙananan hukumomi. Kamar menene janyo hankalin mai girma gwamna domin ya ga ya dace gyara wa ƙananan hukumomi sakatariya kamar yadda ya gyara ta jiha?
Ai kawai da na faɗa, mai girma gwamnan jihar Kebbi, na hira a baya, ya yi gyara muna sakatariya ta jiha ta zan babu irin ta a duk tarayyar Najeriya. Mun gani an yi handing over, mun gani ya faɗa da bakinsa zai kira Baba Bola Ahmed Tinubu ya zo ya buɗe wannan sakatariya. Da ƙara wannan dama yana faɗa, da ya ƙara da birnin jiha zai faɗa ƙananan hukumomi, da ya ƙara da ƙananan hukumomi zai faɗa karkara. To ta tabbata, domin yana ƙarewa da sakatariya ya tabbata an kammala ta. Ran da aka kammala ta da wansa hake, mai girma gwamna ya kira ciyamomin ƙananan hukumomi 21, ya ware kuɗi naira na guga wuri fiye da naira biliyan 1 da ɗaruruwa, yabba ƙananan hukumomi domin a je a ci gaba da ayyukan gyara sakatariya ta jihar Kebbi, ƙananan sakatariya ƙananan hukumomi na jihar Kebbi su ma su goga da duk sakatariyar da a cikin tarayyar Najeriya. Sakatariya ta ƙaramar hukuma abinda an gare mu 774, ina baka tabbacin daga ta ɗaya har ta zuwa ta 21 nan gaba sai na jihar Kebbi sun zama haka, sannan a ɗora saura baya. Domin ga sakatariya ɗinmu nan, cikin sakatariya 36 da akwai Najeriya, yau babu sakatariyar da ta kai sakatariyar jihar Kebbi. Muna godiya akan wannan, kuma muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi, sun ga da mai girma gwamna ya dage kullum yana cikin sakatariya har aka ƙara aikin ga, su ma su tsaya kai da fata su tabbatar aikin nan an yi shi na ji da gani wanda za mu haɗa mu al'umma.
Mu dawo akan maganar bikin Gwandu.
To alhamdulillah, biki na al'adun gargajiya na masarautar Gwandu da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tabbatar an fara shi, domin abin da kowa ya sani an farfado da shi, domin abin da kowa ya sani, Argungu Fishing Festival biki ne wanda ya shahidu yammacin Afirka, kuma yana nan ta za a yi ne dan mai girma gwamna ya kaddamar da kwamiti. Akwai bikin rigata na Yawuri wanda ake yi, shi ma an manta da shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya farfado da shi. Akwai biki Apollo na Zuru wanda shi ma da 'yan Zurun ɗaya ka taruwa su yi abunsu, mai girma gwamna ya farfado da shi, ya buɗa shi, ya haɓaka daraja ta, domin mi? Domin ya fito da al'adunmu na gargajiya. Yau an waye gari nan masarautar Gwandu ita ma suna da bikinsu na al'adun gargajiya wanda da suna ɗayin su a ƙwarai birnin Kebbi kawai. Yau mai girma gwamna ya buɗa shi, sharo ne nuna albarkatun gona da ake noma a Gwandu, abun gan Fulani da hawan daba, da babu abun da wanda masarautar Gwandu ke yi a gargajiyance wanda mai girma gwamna bai sa aka fito da shi ga hili ba, wanda da ba a san da shi ba aka dora. Ko bikin yayi armushi, duk da shi ne na farko ga abuda a yi shi, gaskiya wannan ne na farko. Muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba kowace masarauta damarta da haƙƙinta, domin abubuwa sun ƙara fitowa, domin an yi taro shekaran jiya a masaukin shugaban ƙasa, an fidda tarihin bawan Allah nan Malam Abdullahi Gwandu, an ƙaddamar da littafi, an yi lacca, sarkin musulmi na wurin, sarkin Bidda na wurin, kowa na wurin, sarkin Kabin Argungu na wurin, sarkin Yawuri na wurin, sarkin Zuru na wuri. Mai girma gwamna ya ƙara jaddada tarihin Malam Abdullahi Fodiyo gare mu, mu matasa 'yan baya, domin muna da jami'a ta Science and Technology State University da Aliero. Mai girma gwamna yana ɗaukan microphone domin ya ƙara hidda masarautar Gwandu, ya ƙara daga darajar masarautar Gwandu. Ba wannan a karon harko ba, ka san shi ne a gwamnan da ya ƙirƙiro da ma'aikata addinin musulunci a inda Abdullahi Gwandu ya rayuwa, inda babu ta duk duniya. Duk inda ka je ga laburari ta duniya ta addinin musulunci, sai ka isko littafin Malam Abdullahi Gwandu. Amma tun ran da aka ƙirƙiro jihar Kebbi, Malam Abdulrahman, babu ma'aikata addinin musulunci a jihar Kebbi, sai da gwarzon daular Usmaniya ya taho ya ƙirƙiro mana da ma'aikata addinin musulunci. Allah ya saka mai da alheri. Yau an waye gari ya canza ma jami'a Aliero suna daga jami'a ta Science, Aliero Science and Technology, yau ta koma wai daga Kebbi State Science and Technology, yau ta koma Sheikh Abdullahi bin Fodio University. Sheikh Abdullahi bin Fodio University, kanan Shehu Dan Fodiyo, wanda mai girma gwamna ya yi zurfin tunani, ya yi hangen nesa, wanda ya yi abin da babu wanda ya taɓa yin iri ne. Duk karatun ga duk tarayyar Najeriya ba ka kawo mutum guda wanda ya sunan ilimi, wanda ya yi karatu, wanda littattafansa suka yaɗu a duniya irin Malam Abdullahi Gwandu. Duk yammacin Afirka, ba Najeriya ɗaya ba, amma babu jami'a ɗaya tilo da an ɗauke da sunan Malam Abdullahi Gwandu, saboda hangen nesa na gwarzon daular Usmaniya, saboda tunani na gwarzon daular Usmaniya, saboda mutunta na gwarzon daular Usmaniya, saboda ni'imta daular musulunci. Mai girma gwarzon daular Usmaniya ya tabbatar da sunan Sheikh Abdullahi bin Fodio ga university a garin Aliero. Muna godiya a wannan. Wannan ya tabbatar muna da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zarumi ne, gwarzo ne, kuma yana kishin addinin musulunci. Mun sha faɗa, Malam Abdulrahman, ba a taɓa gwamnan da ke son musulunci da addinin musulunci a tarayyar Najeriya irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa, Allah ya ɗaga daraja ta, Allah ya riko da hannayensa. Mu kuma Allah ya ƙara ba mu kuzari da hitowa muna faɗin gaskiya komi ɗacinta, kuma ko gobe yayi abun a faɗi sai mun faɗi, kuma ko gobe sai ya sake abubuwa da alheri, mu ko za mu hito mu faɗa mu duniya. Allah ya saka mai da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.